U Global, celebrating the digital world.
Honorable Chief Dr. Danlami Awaje.
Wasu na cewa wannan jam'iyya taku na barazanar karyawa ko mutuwa, musamman a jihar Nasarawa. Me za ka iya cewa masu sauraro?
Wato wannan zance abin dariya ne, domin wanda yana cikin hankalinsa, wanda kuma yana bin siyasa yadda take, zai san cewa a Nasarawa State babu party da tana da ƙarfi irin ta PDP. Abinda Turanci za su ce "the party to beat" ita ce PDP. Domin ga records a ko'ina, duk zabubuka da aka yi a Nasarawa State, PDP ita take cin zaɓe, sai dai a ƙwace. In aka ci, a ƙwace da ƙarfi da yaji, saboda ana amfani da ƙarfin gwamnati. Amma idan PDP ne a Nasarawa State, babu party a Nasarawa State da tana da ƙarfi, da ta samu karbuwa, da tana ko'ina lungu-lungu kamar yadda PDP take a Nasarawa State. Saboda haka idan masu propaganda suna ce PDP ta mutu, PDP ta mutu, wannan ba zance ba ne. Nan da kwana, nan da mako ɗaya, PDP za ta fara a zabubukanta na shugabannin party, wato congresses wanda ake magana. Za a fara ranar 28 ga wannan watan tara na 2024. Za a fara da congresses na ward. Kuma saboda irin tsari da PDP take da shi, ta ɗauki mataki tun wajen watanni, sati 3 ko wata ɗaya da suka wuce, saboda in aka zo a tabbatar an samu an yi wa'annan zabubuka cikin lumana, wanda kowa da kowa za a tafi da shi. Babu wa'anda za su samu dalilin su koka cewa an ajiye gefen su ba a taɓa su ba. Shi yasa mukan yi abin da muke kira zoning formula. A kowane local government muna da tsarinmu. In aka zo da positions haka, sai a ce wannan position, wannan matsayi ya je wurin wa'annan, ko ya je sashe kaza, ko ya je wannan ward, wannan ya je wannan wuri, a maimakon a je ana runtutun. A daga ƙarshe sai ka ga kowane sasa sun samu representation a wannan exco ɗin. So ina ganin fatin da tana da tsari, fatin da tana da ƙarfi, fatin da tana da hangen nesa, fatin da tana da organization, babu irin ta PDP a Nasarawa State.
Ko me za ka iya ce game da zaɓukan da ke zuwa a 2027? Kana ga za ku iya samu wasu kujerun siyasa?
Bari ma tukun kai ka. Idan ana maganan makamai na gwamnati ne, a ƙananan hukumomi, zaɓen da ta wuce wanda ana shirin yin na local government nan, kana da sanin PDP ta lashe zaɓen, amma APC saboda suna gwamnati ba su ma bari an yi sanar da sakamakon zabubukan a local government inda aka yi zabubukan ba. An tafi Lafiya ne, an je ana ambata cewa ba PDP ta lashe zaɓe. Idan alal misali, idan yau na yi takara da kai, ka buge ni, in za a ba da sakamakon takarar nan, za a ce Abdullahi ya samu ƙuri'u kaza, Umaru ya samu ƙuri'u kaza, Ɗantani ya samu ƙuri'u kaza. Daga ƙarshe sai a ce Abdullahi ya ci wannan zaɓe da ƙuri'u kaza. Amma ba haka aka yi ba. Abin da aka yi a lokacin zabubukan ƙananan hukumomi da suka wuce, ana nan ana karɓan, ana tattara Sakamako, sai kawai sun gudu sun je Lafiya, Sai an je an shi shugaban hukumar zaɓe na state ya ce bisa ga rahoton da aka samo daga ƙananan hukumomi, APC ta lashe duka ciyamomi 13 da kansiloli da ake da su a Nasarawa State.
sakamako.
Haka ne ake ba da sakamakon zaɓe? Wannan sun yi saboda gwamnati nasu ne. Amma ka duba inda ana zaɓe na gaskiya. A majalisa yau na Nasarawa State, membobi na PDP guda nawa ne? Yanzu sun yi kunnen doki da na APC. Kai, in ma PDP ba ta fi APC da domin wannan a tabbatar maka kenan cewa PDP ita ce party da ake so a Nasarawa. Kama karya da APC ke yi, wannan suna amfani da ƙarfin gwamnati ne. Amma kowane abin da ake yi yana da ƙarshenta. Lokaci na zuwa, duniya duka za su sani. Ai ko a zaɓen gwamna da aka yi, duka calculation da aka yi, wannan ma zan ce kotu ne an yi amfani da ita ta ƙwace zaɓen nan.
Da ƙarfin gwamnati.
Da ƙarfin gwamnati.
Haka.
Saboda haka maganan cewa ba mu da ƙarfi, ba za a ci zaɓe ba, to bari in gaya maka, 2027, in Allah ya so ya yarda, PDP za ta ƙwace gwamnatin Nasarawa State. Wannan Shandam House ɗin nan, Shandam Road, PDP za ta kafa tutanta a wannan gidan. Je ka rubuta shi ka aje, za ka ce na gaya maka.
Akwai jam'iyyu da dama da suke fama da rikicin cikin gida. An ce jam'iyyar PDP abin da ya hana ku cin zaɓe shine ba ku yarda da junanku ba, kuna da rikicin cikin gida, kun ki sasanta junanku, ko na da son kai da sauransu. Me za ka ce ma masu sauraro?
Ni dai har gobe in ka ce ba mu ci zaɓe ba, ina ce maka ban yarda da wannan kalman ba. Mun ci zaɓe, an ƙwace.
An ƙwace.
Yawwa.
Ya batun rikicin cikin gida?
Batun rikicin cikin gida. Ita siyasa maganan ra'ayi ce. Kuma ko a gida tsakanin miji da mata, akwai lokacin da akan ɗan samu sabanin ra'ayi. Sai ka ga mace tana son a yi abu kaza ne, namiji na son abu kaza ne. Wannan bata isa a ce ai gidan nan ya rushe ba. Saboda haka PDP kamar kowace party tana da irin ƙananan bambance-bambancen ra'ayi na mambobi, domin kasan Turanci sun ce politics is all about interest.
It's all about interest.
Kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa ya samu interest ɗin shi, ya samu shiga. To da wannan za ka ga ana ɗan samu sabanin ra'ayi. Amma wannan bai nuna cewa akwai crisis na party ba. Inda ake maganan crisis na party, sai ka je ka gani wani ɓangare sun je sun buɗe office ɗinsu a wani wuri, suna da structure nasu daban, wayansu a wani wuri suna da structure nasu daban. Mu a Nasarawa ba mu da wannan.
Kamar PDP 2, PDP 1 da sauransu.
Yawwa, ba mu da shi.
Haka ne.
Mu PDP we are intact. Kuma ƙanana maganganu, ai duka pursuance na interest da za ka yi, ba lallai ba ne ka samu interest ɗinka 100% ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Dole ne ka san cewa wani ma da kake tare da shi, shi ma yana da bukatan nashi interest. So abin da ake yi shine sai a balancing inda kowa zai samu wani abu a cikin tafiyan. To yadda siyasa ya kamata ya kasance kenan. So saboda dai in an samu ɗan bambancin ra'ayi, kawai sai wayansu su ce wai ai PDP na da crisis a state. Ba mu da crisis a Nasarawa State. PDP a Nasarawa State guda ɗaya take kuma a dunkule take. Za ka gani ma wayansu suna sa ran cewa ai a congresses nan za a ga inda za a samu tsatsaguwa. To ina baka tabbacin cewa daga yau zuwa ranar Asabar mai zuwa, inda za mu fara ward congresses, za ka ga kusan 90% consensus ne.
U Global, celebrating the digital world.